أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. As'adallahu ayyamakum wa taqabbala a'malakum. Muna wa kowa fatan alkhairi tare da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya, ya warware mana dukkan matsalolinmu, ya biya dukkan bukatunmu, ya maimaita mana, ya nuna mana baɗin baɗa da alfarmar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Kamar yadda na faɗa, muna ƙoƙari ne mu yi tafsiri maudu'i, wato tattara ayoyin Alƙur'anin da suke magana akan wata mas'ala a guri ɗaya, a bayyana su lokaci ɗaya. La na ƙayyade kaina a wannan bahasi ɗin cewa bahasi ne da zai kasance yana da alaƙa da rayuwar al'umma. Ba wani abu ba ne da zai zama cewa kawai a nazariya ba ce, bai shafi al'umma ba. La, ina so ya zama na yi wani bahasi ne, na yi tafsiri in sahatta abiyar da ya shafi rayuwarmu ta yau da kullum ta al'umma. A marhala ta farko na wannan bahasin muna magana akan tsoron Allah, wanda mun gangaro akan menene fa'ida da tasirin tsoron Allah a rayuwarmu ta yau da kullum. Mai tsoron Allah daidai yake har a duniya da wanda baya tsoron Allah, ko kuma la, sun bambanta. A bahasin da ya gabata mun yi ishara da ayoyin Alkur'ani da ƙarara suke bayyana mana cewa tsoron Allah, mai tsoron Allah ba faɗai yake da wanda baya tsoron Allah ba. Mun karanta ayoyi guda biyu. Aya ta farko: am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ard am naj'alu al muttaqina kal fujjar. Allama Tabatabai qaddasallahu nafsahu zakiyya yake gaya mana wannan aya ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana ne ba zai yi ba Allah ya daidaita tsakanin muminai masu aiki nagari, masu bin doka da tsari da oda, kamar fasidai. Ba zai taɓa yiwuwa ba muminai masu aiki nagari mu daidaita su kamar masu ɓarna a bayan ƙasa ba, ko mu sanya muttaqina masu bin doka da oda kamar fujjar. Wanda muka zo aya ta biyu mun yi ishara da nuni wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake ce muna: am hasiba alladhina ishtarahu sayyi'at an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Masu barna da aikata ba daidai ba suna tsammanin cewa za mu daidaita su a rayuwar duniya da ta lahira da masu tsoron Allah. Allah ya ce sa'a ma yahkumun. Wannan irin hukuncin da suka yi ya munana, wannan i'tiƙadin, wannan imanin da suke da shi ba daidai ba ne. Wannan ayoyi guda biyu da muka karanta muka yi bayanin su daidai da yadda Allama Tabatabai qaddasallahu nafsahu zakiya muka karanta a almizan ɗin shi, cewa rayuwar masu tsoron Allah a duniya da lahira ba iri ɗaya ba ce. Saboda haka fa'idar tsoron Allah ba wani abu ba ne da kawai ya keɓanta da rayuwa ta lahira ba. La, har a duniyan nan yana da A tasiri. Kamar yadda na ambata, bahasinmu bahasi ne na al'umma, bahasi ne da kai tsaye muna so mu shiga rayuwa ta al'umma, ya zama ayoyin da muke ambatawa ayoyi ne da al'umma za su ji suna da alaƙa da su kai tsaye da rayuwarsu. Wato tafsiri ne da yake da alaƙa da al'umma da rayuwa al'umma. Wannan kafin mu tafi ayoyin Alƙur'anin da suke bayyana wani ɓangare na tasirin tsoron Allah a rayuwar ɗan adam da kuma cewa akwai bambanci tsakaninsu, tsakanin wanda yake jin tsoron Allah da wanda baya ji. Wannan yasa na ce kawai mu zo kawai mu kalli waƙi'i da waƙi'iyya, mu kalli riyar da reality, mu kalli rayuwarmu da muke ciki. Kallon nan mu cire mishi ma kala ta addini. Kowane addini mutum ya yi imani da shi, bal har da wanda bai yarda da addini ba. In muka zo muka kalli tsoron Allah, ɗaya daga cikin abin da yake da kima da mahimmanci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya lissafa shi a matsayin jallayi wanda nesa ko a kusa ba zai taɓa gafara da sassautawa a kan shi ba, muna da abubuwa guda nawa? Guda uku: rai, dukiya, mutunci. Wannan wani abu ne da kowa yana faɗa, har da wanda bai imani da addini ba, cewa lazimi ne ɗan adam a kiyaye rayuwar shi, ya rayu rayuwa mai kyau. Lazimi ne a kiyaye mishi dukiyar shi, lazimi ne a kiyaye mishi mutunci. Wannan kowa ya imani da shi. Tambaya: ana kiyaye rayukan, ana kiyaye dukiyoyin, ana kiyaye mutuncin? Me ya janyo ba a kiyayewa? Su wane ne ba sa kiyayewa? Wanda ba da tsoron Allah. Ya yi imani da Allah ko bai yi ba, mu muhim. Kowane irin addini ya yi imani da shi, a wannan addini waɗannan abubuwa wasu abubuwa ne na asasi da ba wani da yake ɗaga ƙafa a kai. Me yasa ba a kiyaye su? Waɗanda ba sa kiyayewa ba su da takawa. Dan Allah dan annabi, lokacin da muka muƙaddara shugaba ne ya zo a cikin al'umma ya tabbatar da ya kiyaye rayukan al'umma, ya kiyaye musu dukiyarsu, ya kiyaye musu mutuncinsu, bai yi sata ba har ya sauka, bai yi zalunci ko ƙwaya ɗaya ba, dan Allah za ka haɗa shi a rayuwar duniyan nan da wanda bai kiyaye rayuwa ba, bai kiyaye dukiya al'umma ba, bai kiyaye mutuncin al'umma ba, ya dankara musu zalunci? Za ka kwatanta shi da wanda bai yi wannan ba? Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala karare yake cewa rayuwar masu tsoron Allah da rayuwar masu fasadi ba iri ɗaya ba ce, ba kawai bahasi ne na lahira ba. La har a duniya iya aiki nawa na faɗa? Iya aiki huɗu fa na faɗa a yanzu. Yanzu dan Allah dan annabi, duk matsalar mu da muke fama da ita a Afirka da ta ci ma, tana ci ma tuwo ko tana ci ma, ta zama ma kowa da kowa matsala. Menene? Duka fa abu guda huɗu ne fa, in aka zo aka tattara su zaka ga rayuwa menene ta yi kyau malam. Ina ga a ce duk sauran abubuwa kowa ya yi aiki da su. Cewa rayuwa al'umma a kare ta tana da kima da daraja, wannan wajibi ne. Dukiyarsu wajibi ne, mutuncinsu wajibi ne, kada a yi zalunci wajibi ne. Iya waɗannan aka haƙƙaƙa a rayuwa, kowa ya kiyaye, da shugabannin da waɗanda ba shugabanni ba, kowa ya kiyaye, rayuwa ya isa ta yi kyau. Ba mu da dokoki ne? La, muna da dokoki.
Amma matsalar da muka ambata ita ta sa waɗannan abubuwan ake fama da su. Ko dai ya zama wani lokaci masu kare dokar ba su ga an yi aikin ba, ko kuma ya zama la masu aikin saman dokar suke. Amma da haka kaddara kowa ya yarda zai bi doka, wato zai zama mai tsoron Allah, waɗannan abubuwan za su auku? La, ba za su auku ba. Wannan in muka kalli rayuwar al'umma ka cokar me ya haifar mata da wannan matsalar? Wasu da suka ƙi bin dokar Allah. Wato suka ƙi bin menene? Suka ƙi samun tsoron Allah. Kuma wannan abin da nake faɗa, na faɗa, na so in cire mishi wani lokaci istilahin addini. Tunda in aka ce istilahin addini, mafiyan aka ce tsoron Allah, mutane bahasinsu yakan tafi zuwa sallah, azumi, zakka, hajji, hijabi ila akhir alqa'ima. Wani lokaci sai su manta da tubalai na asasi. Waɗancan suna da kima, suna da darajarsu, wajibai ne na asasi, rukunai ne na asasi a addini. Amma fa da ake cewa mutum ya zama tsoron Allah, ba kawai ya waɗannan ake magana ba. La ku kalli rayuwar nan ka cokar ɗinta, duk cikar matsalar da al'ummar mu yanzu muke fama da ita, da kowa zai bi doka, kowa ya zama mai tsoron Allah, da matsalolin nan sun warware. Me ya haifar da wannan? Rashin tsoron Allah. Wannan yasa rayuka ba su da kima, ba su da daraja, dukiya, mutunci, zalunci, sata ila akar alƙa'ima. Wannan wani abu ne da ba za ka taɓa haɗawa ba. Muka ɗauki shugaba da mutane zai fi sauƙi su gane kafin mu zo ƙasa. Ga wani shugaba ya zo ya kare ran duk 'yan ƙasa, ya tabbatar da cewa ba wani rayuwa da ta salwanta ba bisa ƙa'ida ba. Dukiya ta 'yan ƙasa ya kare, duk wani mai haƙƙi a ƙasa an isar mishi da haƙƙin shi, duk wani da ya mallaki dukiya ya aje komai ƙanƙantar ta an ba da tsaro. Mutunci, ba a zubar ma kowa da mutunci ba, an kiyaye ma kowa mutuncin shi. Zalunci, bai zalunci kowa ba. Sata, bai saci kuɗin kowa ba. Muka ƙaddara wanda ya zo bai kwatanta ba. Dan Allah dan annabi, har a mahangan mutane ba za ka haɗa wannan da wannan ba. Me yasa wannan bai da kima, bai da daraja idan su wannan yana da kima da daraja? Saboda wannan yana da taqwa, wannan bai da taqwa. Gobe da wannan wanda ya adalcin nan muƙaddara zai ɗaga hannun wani a zaɓe, ya ce ma 'yan ƙasa wannan in kuka zaɓe shi zai ci gaba da irin tsarin da na zo da shi, zai ba da tasiri ko ba zai ba da ba? Zai ba da. Me yasa ya ba da tasiri? Saboda wannan yana da takawa. Wannan da zai zo ya ɗaga hannu a duniyar masu hankali ba mahaukata ba, ya ce ga wani zai zo zai ci gaba da aiki na, a duniyar masu hankali za su ce a yi nesa. Me yasa? Saboda bai da takawa, mufsidi ne. Mu zo rayuwar mu ta yau da kullum, mu kau da kai da bahasin shugabanni, mu zo mu kaddara hulɗa ce ta kasuwanci ta kuɗi tsakanin mai takawa da marar takawa. Akwai wani mai hankali a duniyan nan da zai ɗauka kuɗin shi ya ba marar gaskiya? Wanda bai da tsoron Allah yana ishara da nuni da cewa zai fa iya cinye wannan dukiya. Amma mai tsoron Allah fa kaɗa'an ba zai cinye ta ba, ba zai yi rashin amana ba, zai kiyaye amana, zai yi gaskiya. Har a rayuwarmu ta yau da kullum da za a samu wani kammalalle mai amana da gaskiya, amma muƙaddara bai imani da kowane addini ba. A bisa misali, za ka iya tarar da musulmi zai iya ɗauka dukiyar shi ya bashi, zai ce iya a nan gurin Yake muhimmi a gurina amanar shi da gaskiya shi. Amma ga wannan Maulana ko da yaushe da carbin shi, ana kiran sallah zai tafi ya sallah, ƙira'a alƙur'ani zai a bakin shi, amma bai da gaskiya, bai da amana. Akwai wanda zai bashi? Ba wanda zai bashi. Me yasa? Bai da tsoron Allah. Ko da kuwa a iya wannan matsalar ne. Wannan yana ishara da nuni da rayuwarmu, tsoron Allah yana da tasiri har a nan duniya. Kuma rayuwar mai tsoron Allah ba za ka kwatanta ta da wanda ba ya tsoron Allah ba. Saboda wannan zai zama sakamakon tsoron Allah shi, kowa yana so ya yi mu'amala da hulɗa da shi. In ka ga yana da tsoron Allah da amana ba a yi hulɗa da shi ba, ka tabbata ba a sani ba ne, ko kuma akwai gurin da ya gaza. Amma da tsoron Allah shi kuma an san da amanar shi, kuma bai da gurin da ya gaza da zai hana a yi hulɗa da shi, ba yanda za a yi ka haɗa shi da menene wanda ba da tsoron Allah. Suka ɗauki rayuwar mace, mace mai tsoron Allah da mara tsoron Allah. Wannan ina faɗa, ka kalli kowace rayuwa, ka kalli kowane addini, ka kalli kowace al'umma, ba za ka taɓa haɗa mai tsoron Allah ba da ma'anar tsoron Allah da addini ya yi bayani, wanda za ka ga rayuwar shi ba abin so ba ne a kowace al'umma ba. Ko da ko al'ummar da za su ce ba Allah ne, wannan yasa za ka ga ko da wani bai yarda da akwai Allah ba, amma za ka ga yana ƙoƙarin yin wasu ayyukan da ko da ya kira su da taimaka ma ɗan adam ila akiril ƙa'ima. Me yasa? Tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u wani abu ne da shi ne tubali ƙashin bayan ci gaban kowace irin al'umma da kowace irin rayuwa. Wannan yasa ayoyin Alkur'ani karar suka bayyana mana cewa rayuwar duniya da ta lahira ta masu tsoron Allah ba za a taɓa, ba iri ɗaya ba ne, ba za a daidaita ta ba da ta masu fasadi ba. Wala Allah a nan tsakanin baka guda biyu kafin mu ci gaba. Shi muka ƙaddara ga wasu suna fasadi, wani zai ce Judi yanzu ɗauki misalin da ka buga. Na muƙaddara an samu wani mai gudanarwa. Rayukan al'umma 'yan ƙasa ba su da ƙima a gurin shi, dukiyarsu ba ta da ƙima a gurin shi, mutuncinsu ba ya da ƙima a gurin su, tsafta sata sai gurin da ƙarfin shi ya ƙare. Kuma gashi nan ana samu. Wannan yana nuna cewa to ina bahasin kai da kake yi na tsoron Allah, in ce kun san matsala ina take? Al'umman ne ai ba su yi aikinsu ba, tunda tsoron ɗaya daga cikin abin da Allah ya wajabta musu shine su ce ma wannan azzalumin ya isa haka fa. Ya ba umarni da ma'arufi ne, ko kuma umarni da ma'arufi kawai ya taƙaita ga iya wanda baya yin sallah maulana da azumi a ce ya ji tsoron Allah, shi shugaban ba a ce mishi ya ji tsoron Allah. Wannan me ya janyo suka ci gaba da yi? Saboda ba a yi aiki da umarnin Allah ba. Wajibi ne umarni da ma'arufi. Akwai buƙatar a ce musu ya isa. Me yasa suke yi? Saboda al'umma in sahhat ta'bir ba su bi dokokin Allah ba, ba su samu takawa ta hakika ba, wa illa da an samu da an gaya musu ya isa haka. Ana ce musu ya isa, ku ce musu ku gani za su ci gaba.